Barkanku da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Ƙwararru a fannin lafiyar al'umma za su iya gane dangantakar da ke tsakanin dogaro da addu'a da kuma neman maganin asibiti a tsakanin marasa lafiya. Mutane da dama sun fahimci cewa zama cikin ƙoshin lafiya yana iya ƙara wa mutane ƙarfin imaninsu. Haka kuma shi ma ƙarfin imanin nasu yakan yi tasiri ga lafiyar ƙwaƙwalwarsu da kuma natsuwarsu. Mutane sukan so su inganta lafiyar ƙwaƙwalwarsu ta hanyar motsa jiki ko kuma tadabburi a zuci, wanda ya haɗa da keɓancewa ana yin addu'a. Bincike ya nuna cewa yin wasu al'amura na addini zai iya inganta lafiyar jiki baki ɗaya da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Misali, a Afirka, miliyoyin mutane suna karkata ga halartar tarukan addu'a don neman lafiya maimakon neman kulawar lafiya a asibitoci, wanda a lokuta da dama yake kai ga rasa wasu rayukan da za a iya cetowa yayin da rashin lafiyar da ake fama da shi ya wuce wanda za a iya warkar da shi ta hanyar kulawar lafiya a asibiti. To sai dai kuma ƙwararru sun ce baya ga batun addini, tsadar kulawar lafiya ya kasance cikin dalilan da wuraren addu'a suke samun karɓuwa. Ga fasarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja, Najeriya.
Shekaru 3 da suka gabata, Joshua ta ga wani kumburi da bata saba gani ba a mamanta na hagu. Kafin wani ɗan lokaci kuma ciwon ya fara zubar da jini. Ba tare da ta je asibiti ba, ta yi zargin ko ta kamu da cutar kansa ne. Kuma ta ce bayan ta ziyarci wuraren ba da maganin addu'a daban-daban, daga ƙarshe ciwon ya ɓace.
I believe in God.
Na ƙi zuwa asibiti, na yi imani da Ubangiji. Na kira ɗaya daga cikin masu addu'o'i, ya ce mana in yi amfani da gishiri da ruwan ɗumi. Daga lokacin da na yi amfani da shi har zuwa yanzu babu abin da ya faru kuma na sami lafiya.
Amma wannan ba shi ne karon farko da Joshua ta dogara da wuraren addu'o'i ba tsawon shekaru don kawo sauƙi ga matsalolin iyali, ciki har da matsalolin rashin kuɗi. Kuma a halin yanzu tana fatan samun waraka ga makantar da mijinta ke fama da ita, abin da ya fara shekaru 2 da suka gabata.
I believe that God
Na yi imanin cewa Ubangiji zai yi magani a lokacin da ya ga ya dace. Ba za ka iya tilastawa Ubangiji ba, ba kuma za ka iya sa shi ya yi hanzari ba. Yana yin mu'ujizarsa ne a lokacin da ya ga ya dace.
Najeriya ta samu daidaito a tsakanin al'ummarta Musulmi da Kirista a bara. Cibiyar bincike ta Pew da ke Washington ta bayyana ƙasar a matsayin ƙasa ta biyu mafi yawan masu addu'o'i a duniya bayan Afghanistan. Amma masana kiwon lafiya suna ƙara nuna damuwa akan yadda miliyoyin 'yan ƙasar ke dogara da addu'a akan lafiyarsu, wanda kan iya haifar da matsaloli da mutuwa.
Spiritual beliefs and practices are already deeply
Babban batu ne a Najeriya, imani da addu'o'i, hakan ya riga ya shiga zukatan al'umma, kuma sau da yawa mutane suna fifita yin addu'a a kan neman shawarar likita.
Major, major issue in Nigeria.
Mike Michaels, wani limamin majami'a ne a Abuja, ya ce jahilci da talauci ne Ummul aba'isi. Don haka ya kamata addu'a da kula da lafiya su yi aiki tare.
God's provision for your healing cuts across medicine also. And it's a right mindset to have so that you don't just see drug as an
Warkarwa daga Ubangiji ta fi ta magani, kuma shi ne kyakkyawan tunani.
There is that balance.
Akwai wannan ma'auni. Matsalar ita ce magani yana warkar da kai ne a zahiri. Warkarwar Ubangiji shine samar da sauƙi gaba ɗaya, domin Ubangiji shine babban masani.
God, and I think that's where the issue is. Medicine is provided by God because God is the master scientist.
Michaels ya ce duk da wannan fahimtar da ake yi, majami'o'i da dama kamar irin tashi suna ƙoƙarin daidaita lamarin.
I also know that a lot of churches are doing a lot, a lot of ministries are doing a lot to help create some kind of awareness and even help
Na kuma san cewa majami'o'i da yawa suna yin aiki sosai don taimakawa wajen samar da wani nau'i na wayar da kan jama'a, har ma da taimakawa wajen ba da taimakon kiwon lafiya kyauta ga mutane.
provide free medical services to people, even at church we've reached out to several people, we've done medical outreaches, helped people get their free glasses,
Hatta mujami'armu ta kai mutane da dama sun yi aikin jinya, sun taimaka wa mutane sun samu gilashi kyauta daga gwajin gaggawa na zazzaɓin cizon sauro da sauran cututtuka.
done rapid tests malaria and other sickness.
Kashi 6% na kasafin kuɗin Najeriya ne kawai aka ware wa tsarin kiwon lafiya, abin da ya sa kuɗin da mutane suke kashewa akan kiwon lafiya yake da yawa.
Amma masana kiwon lafiya sun ce idan har yawancin ƙungiyoyin addini ba su samar da daidaiton ra'ayi na lafiya a cikin koyarwarsu ba, da alama mutane kamar Joshua za su ci gaba da riƙe abin da suka yi imani da shi.